Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 36. Bincike hannun nata tai kafin ta ce, "Aike kaɗai ce na ga kina buƙatar sulhu, amma da shi da uwarsa san ba sa buƙata. Don haka daga nan gidan grandpa na nufa." A hankali ta ji mom ta ce, "Tsaya." Da sauri Awwal ya ya ce, "Mom, wannan yarinyar shedan ce, ki banni da ita, I can handle her wallahi, ba za ta." Cikin katse shi mom ta ce, "I think you have done enough, Awwal. Za ka banni in gyara kuskurenka ko kuwa? Ko kuma in baka ka ci gaba da lalata rayuwarka?" A hankali Ummi ta ce, "Wuce ka je kawai Awal, za mu san abin yi kaji." Ji yake kamar ya rufe Jalila da duka har sai ya gabata numfashi tukunna ya batta. A hankali ji Ummi ta sake cewa, "Ka je kawai, kaji." Sai da ya sauke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya tukunna ya dalla Jalila wadda ta tsare shi da manyan idanuwanta harara, ya sa kai fu ya fice daga gidan, ko bel ɗin shi bai tsaya ya ɗauka ba. Taɓe baki kawai ta ɗauke kai. "Mu je in kai ki ɗakin ki." Shi ne abin da mom ta ce mata, ta juya ta gaba. A ƙasa ta nuna mata guest room, amma Jalila fur ta ce wallahi ba za ta zauna a ƙasa ba. Ya za a yi tana ganin gida mai bene har biyu, amma a ajiye ta a ƙasa? Baya da mom ta iya, haka ta sa masu aiki suka kai mata kayanta ɗakin sama na baƙi a can gefen ɓangaren Awwal. Sannan suka gyara, suka goge, aka wanke ban ɗakin. Ƙiri-ƙiri tana zaune mom ta sa mai girki ta yi mata girki, bata ce musu ba za ta ci ba, sai da mai girkin ta kawo ta aje, sannan ta ce Allahnka tafur ba za ta ci girkin kafura ba. Sai dai mom ta dafa mata da kanta. Cikin tsananin ɓacin rai Ummi wadda take tolerating ɗinta tun ɗazu da kyar, ta ce, "Wannan ne kuma biki isa ba, wallahi sai dai ki kwana da yunwa." Jalila ta miƙe kenan za ta fara zuba tijara suka ji sallamar Daddy. Ganin da ta yi sun musu mai da hankali gaba ɗaya a bakin ƙofar, ya sa ita ma ta juya tana kallon wajen. A hankali mom ta rintsa idanuwanta da suka yi ja ta buɗe, ta ce, "Zan yi miki," sannan ta nufi wajensa. Da mamaki yake kallonsa yana kallon Jalila don bai gane ta ba, kuma kamar ‘'yar hayaniya ya jiyo suna yi. Hakan ya sa ko gaisuwan mom bai amsa ba da kyau, ya ce, "Wace ce wannan?" Ya yi magana yana kallon Jalila, ita ma ta nufi wajensu. Da sauri mom ta ce, "Yarinyar wata ‘'yar uwar inna ce da take can nesa. Akwai ‘'yan aikace-aikacen da za ta taya ni, zuwa ƙarshen watan nan sai in biya ta in sallame ta. Saboda su ma suna buƙatar kuɗi, aure za ta yi. So suna buƙatar na siyan kayan ɗaki." Murmushi Daddy kafin ya ce, "Shine kuma har sai ta yi aiki? Ko ba na jikin ce ‘yar uwar inna ba ce? Kamar nawa ne? Ta faɗa miki me suke buƙata mana, sai a bayar aiko? Kuma ko ba kuma ai muna da masu aiki enough. Aiki kuma wanne za ta yi?" A hankali ta ce, "Mu je ka huta ka ci abinci ko?" Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya amsa gaisuwar Jalila, kana ya wuce sama. Babu yadda Daddy bai yi da mom akan ta mai da Jalila ba, amma kirikiri ta dinga kaucewa tana kama shi wasu silky excuse. A gajiye yake, shi yasa kawai ya raba da ita. Ba abin da ya fi ɗaga mashi hankali sai yadda ya ga ɗakin Jalilan a sama gefen ɓangaren Awwal. Da daddare bayan Jalila ta ci ta sha ta yi wanka, ta zo kwanciya, ta kira Umma. Tun daga lokacin da suka rabu ta kwashe komai ta gaya mata. Sannan ta ce, "Umma, in gaya miki jika mai turare ne. Unguwa ce da su guda. Ina ga shi da 'ya'yan shi ne da jikokinsa. A nan gidansu Awwal ɗin yake. A bakin gate ɗin shiga unguwar tasu ma an rubuta mai turare." Cike da tsantsa farin ciki Umma ta ce, "To ai hakan yayi daidai. Kai, amma na ji daɗi sosai. Yanzu abin da nake so da ke, kar ki kuskura ki raga musu. Da shi da uwarsa da wannan wanda kika ce antin nasa. Ina fatan kin fahimci rashin tsoron su ɗin da kika nuna, shi ya ƙwace ki har ya kai ki ga ci gaba da zama a gidan ko?" Da sauri ta ce, "Tabbas kam haka ne." Umman ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "To ina so ki tashi tsaye, ki tsaya wa kanki, ni ma kuma ina nan ina taya ki. Sannan duk bayan sati 2 ki saka mishi sai ya dinga biyan ki kuɗin kayan kwalliya da duk buƙatun yau da kullum. Sannan ki tashi ki tsaya ko yaya za su yi da ke, ki nuna musu ba za ki taɓa yadda ki zubar da cikin nan ba. Ni na san yadda zan yi daga ƙarshe." A hankali Jalila ta ce, "Umma, to ya zami da baba?" "Kar ki damu, zan ce masa kin bi hansai. Dama ya san da zancen za ta yi tafiya. In ta kama ma kaka zan sa ya mishi magana, yadda ba zai iya cewa a'a ba. Kar ki damu, na san me zan yi. Sannan abu na gaba. Kar ki damu, insha Allahu zan tsaya miki ki auri Arshad bi iznillahi ta'ala. Tunda yanzu dai babu magana auren shi da kowa in ba Hudan ba. Huda kuwa ƙaramar alhaki ce. Don haka kar ki damu, ki bar min komai a hannuna, kin ji ko?" Cike da farin ciki Jalila ta ce, "Na gode sosai umma na."
Murmushi Umma tai suka ɗan yi hirarsu. Jalilan tana bata labarin bahon da ta yi wanka a ciki, da gadon da take kai, da ɗakin da komai. Daga baya suka yi sallama. Bayan Umma ta gaya mata ita ma gobe da safe za ta wuce Kaduna biki. Washe gari da safe sai wajajen 10 ta samu ta farka. Sai da ta yi wanka tukuna ta fito falon ƙasa. Kamar masu mitin. Haka ta tarar da mami da Ummi da mom sun haɗa kai, ko sakowa ta ba su ji ba. A ranta ta ce guda ɗaya ta tara ku kenan. Bata ko kalli inda suke ba, ta tako ta zo ta wuce zuwa dining. Kamar daga sama ta ji mami ta ce baki iya gaisuwa ba? Da sauri mom ta ce ki rabu da ita. Ba na sa rikici da safen nan wallahi. Cikin ɓacin rai Ummi ta ce ai da ma na gaya miki. It's like kamar fa tsoronta ma take ji. Ni kam ba zan iya zaman ganin abin takaici ba. Sai an jiman ku. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta yi hanyar fita. Jalila tana ganin ta amma ta ƙi matsawa. Ita kuma Ummi tana zuwa ta bi ta kan ƙafarta ta wuce. Da sauri ta riƙo mayafinta, sai kuma ta durƙusa a wajen ta kurma wani uban ihu. A razana mom ta taso. Mami kuwa tsaki kawai ta ja tana jin tsanar Jalila na sake ratsa ta. Mom na ƙarasowa wajen Jalilan ta miƙe a fusace ta yi hanyar fita. Da sauri ta ce tsaya Jalila, tsaya don Allah. Dan ta san abin da take shirin yi. Jiyowa Jalilan tai tana musu wani kallon wulaƙanci. Da kyar mom ta samu ta danne abin da take ji yana taso mata, ta ƙarasa gabanta ta tsaya ta ce ki yi haƙuri. Ita ma kuma zan mata magana. Insha Allah ba za ta sake ba. Ummi ta ji kamar ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu. Yayin da mami take ji kamar ta yi sufa ta shaƙo wuyan Jalila. Murmushin rainin wayo Jalilan ta kafin ta ce kin ga Adama. Ta sake kuka ta sake, wannan duka ba damuwa ta bace. Kawai abin da nake buƙata shine ta zo ta durƙusa ta bani haƙuri. In ba haka ba to babu abin da zai hana ni yin abin da na niyya. Tana faɗin hakan ta fara ƙoƙarin juyawa. Roƙo Jalilan ta da sauri jikinta na ɗarawa ta ce tsaya za ta baki haƙuri. Sannan ta juya da sauri ta koma wajen Ummi ta kamo hannunta. Dan kafin ta ce wani abin Ummi ta ce Adama baki da hankali ne? Haƙurin kike so in je in durƙusa in bata kome? To bari ki ji, ba zan bayar ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Cikin ɓacin rai ta kalli Jalila ta ce idan baki san hanyar gidan nashi ba, ki zo mu je ni zan raka ki. Ƙaramin mara kunya kawai. Murmushi kawai Jalila ta yi kafin ta ɗaga kanta ta kalli agogo ta ce na ba ku minti 3. Kamar mom za ta yi kuka, haka ta fara lallaba Ummi tana roƙonta Allah annabi, amma fur Ummi ta ce ba za ta ba ƙasƙantacciyar yarinya kamar Jalila haƙuri ba. Mami ma bayan Ummi ta bi 100%. Ganin ba za su ba ta haɗin kai cikin sauƙi ba, ga lokacin da Jalila ta bayar ya cika, ya sa kawai ta koma gefe ta tsaya ta ce duk ku biyun nan ba dan ni ba da ban san halin da kuke ciki a yanzu ba. A tunanina kuma hukaciya na ɗauko a bola na ce ku ba ta haƙuri saboda rufin asirina da ni da ɗana to za ku yi. Amma ba komai, na gode. Gwara da Allah ya nuna min wannan rana. Sai dai ina so ku sani, wallahi sai dai ta fashe da kowa. Dan ƙafa ta ƙafar yarinyar nan. Tana gama zayyane bayaninta, ni ma zan zauna in zayyane komai. Dan ba zai in share shekaru ina taimakon ku ba. Yanzu kuma tashi ɗaya ni in shiga problem ni kaɗai saboda taurin kanku. Tana gama faɗa hakan ta taka inda Ummi take, ta ce ga kika Jalila nan. In kin ga dama ki bata haƙuri. In kuma kin shirya fashewar bama bamai a cikin estate ɗin nan, dan Allah kar ki bata haƙurin. Tana gama faɗa hakan ta koma kan kujera ta zauna, ta ɗora ƙafa ta ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Ummi ta jima tana tunani. Can kawai ta ƙarasa inda Jalila take tsaye ta ɗan durƙusa kaɗan, ta ce Jalila ki yi haƙuri na yi laifi, ba zan ƙara ba. Ba ta bi ta kan kowa ba ta sa kai ta fice da sauri. Mami ta bi bayanta, man kuma ta miƙe ta yi sama. Jalila kuma ta nufi dining tana tunani a ranta, wani sirri ne wannan da su Ummi ba sa son ya tono. Bayan kwana 4, kamar yadda mama ta yi alkawari, haka nan yau ta shirya tsaf. Tan ƙarfe 8 ta sa a tamfarta ta ankon Khadija da niyyar zuwa gidan Baba Talatu. Tun 7 suka yi waya da Ummu ta ce mata sun fito tuntuni. So ta san duk inda 9 ta yi sun ƙaraso insha Allah. A kicin ta fito ta samu Hudan tana ɗan haɗa masa abin kari da siya ya Jafar, dan shi ba a tafi da shi ba. Ganin da ta yi Huda bata ƙarasa nata shirin ba ne, ya sa ta ce mata ta wuce ta je ta shirya, ita za ta ƙarasa aikin. Already ma Hudan ta ƙarasa, zuzzubawa ne kawai ya rage da haɗa shayi. To kawai Hudan ta ce, daga nan ta wuce ɗaki. Mama na shirin zama ta ji kamar kira ya shigo ya yanke, don haka ta zaro wayarta daga post ɗinta. Tana duba ta ga Ummu ce. A aje post ɗin ta a gefe, sannan ta gyara tsayuwar da ta hau kiran Ummu. Ta yi mata miss call sama da 7 amma bata ɗauka ba. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, da haka kawai ta yanke shawarar ta kira Shuwa. Dan da ɗazu Ummu ta ce mata a mota ɗaya suke ita da Shuwa da Sumayya da Abba Madu da ya Jamilu da suka je ɗaurin aure a jiya. Su Baba kuma suna tare da su Baba Talatu.
Bugu uku a na hudun ta ɗauka. Bata ce komai ba, ta dai ɗauka ta kuma kara a kunnenta. A hankali mama ta ce, "Ina kwana, Hajiya? Bilkisu tana kusa? Ina ta kiranta bata ɗauka ba. Ina ga wayar tana silent ne." Shi ne abin da Hajiya Shuwa ta ce, daga nan ta yi shiru. A hankali mama ta ce, "To shi kenan." Har za ta kashe sai ta sake cewa, "Sai kun ƙara so. Mu ma ga mu nan mun shirya yanzun nan, za mu tafi gidan Baba Talatu mu jira ku a can." Cikin yaren Shuwa Hajiya Shuwa ta ce, "Ku yi zaman ku kawai, ba sai kun zo ba. Maryam, ina cikin farin ciki. Kar ki ji a ɓata mara ko kuma a gaya min magana a yau ɗin nan. Na gaya miki kar ku zo mana cikin taro da ke da ‘yarki, amma kin ƙi yarda ko? Taurin kan naki da kika saba za ki gwada min ko?" Cikin faɗa sosai ta ci gaba da cewa, "Wallahi idan na ga ƙafarki a inda nake, ranki in yayi dubu sai ya ɓaci." Tana gama faɗin hakan ta yanke kira. Wayar mama tana da volume sosai. Duk da Huda ba wani yaran shi take ji sosai ba, amma tabbas ta fahimci abin da Hajiya take nufi. A hankali mama, wadda take jin kanta na masifar juya da sarawa, ta sa hannu ta share hawayen da suka zubo mata. Ta jiyo da niyyar ta ɗauko kwano a kwando suka haɗa ido da Huda, wadda take kallonta tana zubar da hawaye. Wani tausayinta ne lulluɓe mama lokaci guda, a ɓangaren ma Hudan hakan take. Da sauri mama ta zo ta gifta ta ta wuce ta fice daga kicin ɗin. Dan kallon fuskar yarinya sake narka mata da zuciya yake. Tana fita ita ma Hudan ta juya ta bi bayanta. Duhun da ta fara gani ne ya sanya ta ta ɗan tsaya ta dafe kanta. A hankali ta fara jin wani jiri yana kwasarta, kafin daga hakan ta ji jinta da ganinta da ƙarfin jikinta sun ɗauke lokaci guda. Ta tafi ta sulale a tsakar gidan ta faɗi kamar matacciya. Da ƙarfi Huda ta ce, "Mama!" Sai kuma ta yi kanta da gudu tana kuka. Kuka take tun ƙarfinta tana kiran sunanta, amma ko motsi ba ta yi ba. Ganin haka yasa ta sake gigicewa ta rikice, ta rasa ma ta ina za ta fara. Tana shirin miƙewa sai ga ya Jafar ya shigo. Da gudu ta ƙarasa inda yake ta ce, "Ya Jafar, Napep, dan Allah. Ka nemo Napep mu ɗauki mama mu kai ta asibiti, dan Allah ya Jafar." Ta haurin riƙe shi tana mishi magana duk a rikice. Kallonta ya kalli inda maman take. Kamar wanda zai abin arziki haka ya ƙarasa inda maman take kwance. Daidai saitin fuskar ta ya ɗan yayyarfa hannun shi kamar wanda zai kore mata sauro. A hankali ya ɗago ya kalli Huda wadda take kuka kamar ranta zai fita. Ya ce, "Wannan aina ba zai iya aikin komai ba, sai dai a ɗauko makara a yi makabarta da ita. Kalli fa, ko ufan bata ce min ba. Ba fata motsi." Cikin kuka Hudan ta ce, "Ya Jafar, asibitin dai, ka nemo mai Napep ka taya na ɗaukar ta, za ta farfaɗo insha Allah su matai." Banza ya da ita ya juya ya nufi kan baranda, sannan ya ce, "Bara dai in rintsa in farka, sai mu je in mata sallah a miƙa ta." Sai a lokacin Huda ta lura da yadda yake tafa yana tangaɗi. "Yau na shiga uku," ta faɗi tana wani irin kuka. Ko mayafinta bata tsaya ɗauka ba ta fita da gudu. Gidan da yake jikin nasu da yake suna da mota, wai ko za ta samu su taya ta a taimaka musu su miƙa maman asibiti. Sai dai kuma tun kafin ta ƙarasa ta hango ƙatoton kwaɗo maƙale a ƙofar gate ɗin gidan, wanda hakan yake nuni da babu kowa a gidan kenan. A rikice ta juya ta koma cikin gidan, tana shiga ta tarar da Jafar har yayi bacci. Ƙarar wayarta ta juya ɗaki, sai a lokacin tunaninta ya bata kawai ta kira Arshad. Tana shiga ko ta kan miss call ɗin bata bi ba, ta hau kiran shi babu ƙaƙƙautawa. MT and Co. A lokacin Aslam ya je ofis ɗin shi kenan, Grandpa kuma ya saka shi wani aiki na gaggawa. Do ya rikice, hakan ya sa kowa shi bai tsaya ɗauka ba ya wuce wajen da ake sarrafa turarurrukan, wanda yake nan a gefen building ɗin da yake ɗauke da offices ɗinsu. Bayan ya ce wa Aslam ɗin ya jira shi a ofis ɗin nasa nan da kamar minti 20 zai dawo. Yana fita ko minti 1 bai da fitarsa ba wayarsa ta fara ƙara. Kamar Aslam zai bi shi da wayar, sai kuma ya tunanin bara kawai ya jira shi har ya dawo, sai ya bi kiran kawai. Ganin yadda ake ta jera mishi kusan miss call 20 a jere ba hutu, ya sa yanke shawarar kai mishi wayar kawai. Dan ya san dole is important. Yana ɗaukar wayar wani kiran yana sake shigowa, tare da wani message alamun yanzu aka turo. Life support, heart. Haka ya ga sunan ɓaro-ɓaro ya fito a kan screen ɗin. Ko ba a gaya mishi ba ya san Huda ce. A hankali ya limshe kyawawan idanuwansa ya buɗe su, kafin ya mai da wayar kawai ya aje ya koma ya zauna ya shiru. Ganin tana ta kira babu ƙaƙƙautawa, ya sa ya miƙa hannu ya ɗauki waya a karo na biyu. Yana ɗauka kiran yana tsinkewa. Da haka ya samu damar ganin saƙon da ta turo a notification bar. "Ya Arshad, mama ta suma, ba kowa a gidan sai mu biyu, ka taimaka min don Allah ka zo mu kai ta asibiti." Da mugun ƙarfi ya ji ƙirjin shi ya buga. Zanta kanshi kawai ya da miƙewa tsaye ya fice daga ofis ɗin gaba ɗaya bayan ya aje wayar akan tebur. Ko ta kan wayar Arshad ɗin bai sake bi ba. Ya isa inda motar shi take ya shiga, ya ba ta wuta ya fice daga compound ɗin da gudu.
Babu nisa tsakanin kamfanin da Gandun Albasa, hakan ya sa ya samu damar ƙarasawa a cikin mintuna ƙalilan. Yana yin fakin ya fito da ɗan gudu ya shiga gidan kanshi tsaye. A tsakar gida ya hango su, Hudan tana ta ƙoƙarin ɗora mama a bayanta tana kuka, amma ta gagara. Tana jin shigowar mutum ta ɗago idanuwanta tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Wani sabon kuka ta ji ya kubce mata mai ƙarfi ba tare da ta shirya ba. Da sauri ya ƙarasa inda suke yana kallon ta yana jin yadda ƙirjin shi yake bugawa. Da kyar iya ce mata muje, sannan ya durƙusa da niyyar ɗaukar mama. Zaburaye bai san lokacin da ya ce Anti Maryam da ɗan ƙarfi ba. Sai kuma ya waigo yana kallon Huda wadda take mashi kallon mamaki. Mayar da duban shi a fuskar mama yana mata kallon ƙurilla. Kana ganin shi ka san a firgice yake, cike kuma da mamaki, sannan kanshi a ɗaure yake. Ya ɗago ya sake kallon Huda, sai kuma ya sake mai da idanunsa kan fuskar mama. Cikin kuka Hudan ta ce, "Ya Aslam, dan Allah mu je, kar wani abin ya sake sa minta." Wani yawo mai ɗaci ya haɗe kafin a hankali har lokacin idanunsa suna kan fuskar maman, ya sa hannu ya ɗauke ta yi waje da ita. Ita ma Hudan kanta a ɗan ɗaure yake, sakamakon jin yadda ya kira sunan mama lokaci ɗaya, kuma har da anti. Wanda ko lokacin su Jalila suna yara ta san ba anti suke ce mata ba. Sannan ba ta tunanin ko ya Arshad ta taɓa gaya wa sunan mama, balle ta tunanin ko shi ne ya faɗa Aslam ɗin. Ba ta wannan take yanzu ba, ta lafiyar mama take idan ita ce abin duba. Da haka ta kawar da tunanin gefe. Tana ganin sun fita ita ma da gudu ta ɗau mayafi, ta ɗauko ‘yan kuɗaɗen da suke da shi ta zuba a jakar maman, ta ɗauko mata purse ɗinta da ta bari a kicin, ta sa a cikin jakar ta fito daga gidan. Lokacin har Aslam ya saka maman a bayan mota yana gyara mata rufin mayafinta da ya ɗan zame kaɗan. Ganin ya juya ya shiga mazaunin direba ne ya sanya ita ma ta buɗe motar ta shiga baya, ta zauna ta ɗora kan mama akan cinyarta, tana shafa tana kuka. Ba su kai ga ƙarasa asibitin ba ta ji ya ce, "Assalamu alaikum. Abba, ina wuni? Da Allah duk abin da kake ka bari ka zo emergency yanzu AKTH. Ba zan iya bayani a waya ba. Dan Allah Abba ka zo, dan Allah." Ta ji ya ɗan yi shiru kafin ya sake cewa, "Okay tam, na gode." Ita dai Huda mamakin Aslam take yadda duk ya biya rikice da kuma yadda ya kira sunan mama. Sannan yanzu ta ji ya kira wani Abba ya ce ya same sa a AKTH. A hankali a can ƙasan zuciyarta ta ce, "Waye Abba?" Kamar yadda Asad ya faɗa, mintuna 20 ɗin ba su ma cika ba ya gama abin da zai yi, ya sa komai a seti, sannan ya kira grandpa da landline ɗin wajen ya sanar da shi ya gama, komai ya yi normal. Daga nan ya nufi hanyar ofis ɗinsa cikin ɗan sauri-sauri, saboda very important magana suke yi da Aslam kafin grandpa ya kira shi ya sa shi aiki. Dan kafin ya ƙarasa ya hango ƙofar ofis ɗin nashi kamar a buɗe. Yana zuwa ko ya gasgata haka sakamakon ganinta da ya a wangale sosai. Da mamaki ya kutsa kai ya shige ciki. Dan bai gama shiga ba ya fahimci babu Aslam, babu alamarsa a cikin ofis ɗin. A hankali ya sa hannu ya rufe ƙofar ofis ɗin yana mamakin abubuwa guda biyu. Tafiyar da Aslam ɗin ya bayan ya san magana da suke yi mai muhimmanci ce, da kuma yadda ya zo ya samu ƙofar ofis ɗin nashi a wangale. Shin zai iya yiwuwa Aslam ɗin ya fita a firgice ne? Ko kuma dai bayan ya fita ne wani ya shigo mishi ofis ɗin? Ko Awal ne? Kai, ba zai zama Awal ba. Dai shi kaɗai yake ta sake-saken shi a cikin ransa. Ganin babu inda waɗannan tunane-tunane za su kai shi, ya sa kawai yanke shawara bari ya kira Aslam ɗin ya ji ko lafiya? Shafa aljihun shi da niyya ya ɗauki wayar shi ya ji wayan. Ya san dama da guda ɗaya ya fito, ɗayar kuma tana gida bai ma fito da ita ba. To ko dai ya jefar ne a inda ya baro. Har zai juya ya fita don ya je ya dubo wayar sai ya hango ta akan tebur ɗinsa a ajiye. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ƙarasa ya sa hannu ya ɗauka da niyyar kiran Aslam. Sai dai kuma bai kai ga buɗe wayar ba, idanunsa suka yi karo da notification bar ɗinsa, wanda yake nan cike da tarin miss call ɗin Huda. A firgice ya ɗan zaro ido yana kallon wayar. Ko menene zai sa ta mishi wannan tarin kiran haka ya san abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idanuwan shi ne suka kai kan message ɗinta, da haka cikin ƙaguwa ya hau karantawa. Tsayawa ya cak kamar wanda aka danna pause, don ko numfashi ya kasa yi. A hankali ya limshe idanuwansa, da kyar ya samu ya ce, "Ya subhanallah." Sannan ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya ya buɗe idanuwan shi da har sun kaɗa sun yi ja. Wani abu ne ya ji ya toshe mishi makoshi. Da kyar ya samu ya haɗiye ya ja numfashi ya fesar da mugun ƙarfi. Yana nan tsaye riƙe da wayar a saitin fuskarsa har yanzu ya kasa gota ta. A hankali kamar mai jin tsoro ya shiga call log ya danna kiran Aslam. Ya kira shi ya fi sau biyar amma bai ɗauka ba, saboda a lokacin babu abin da yake da buri kamar ya gansa a asibiti. Ko ya samu ya daina jin kukan Huda wadda ta kasa yin shiru, sannan a samu a duba lafiyar Anti Maryam.
Shi yasa in banda gudu babu abin da yake tsula kamar shi kaɗai ne akan titin. Dan da ya samu sun yi waya da Abba kuma ya ce mishi gashi nan zuwa. A hankali Arshad ya zare waya daga kunnensa, ya yi scrolling zuwa sunan Huda, ya danna kira yana kara a kunne. Sai da ta kusan katsewa tukunna ta ɗaga. Hello, ya Arshad. Kana ji ka san kuka take. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kina ina? Cikin kukan ta ce, ga ya Aslam ɗin nan ya zo. Muna hanyar zuwa kai ta IKTH yanzu. Na gode sosai. Ta faɗa hakan. Ita da a tunaninta shine ya turo Aslam, saboda wataƙila shi ɗin yana wani important abu ne. A hankali ya ce, mu haɗa a can to. Daga nan ya yanke kira. Makullin motar shi kawai ya ɗauka ya fita daga ofis ɗin. Yana zuwa ya shiga ya kunna ta, ya ba ta wuta, ya fice ya nufi asibiti. Kai? Wannan al'amarin fa gaba ɗaya ya juye ya koma kan wa'annan maƙiya. Ke yanzu Ummi da kike ta neman hanyar da zaki wa Aslam rashin mutunci, kike ta neman yadda za a ki je ki hargitsa uwarsa? Gashi can ya gayyaci mijin naki da kike ta ɓoyewa kai ya san Maryam tana nan, zai je kuma ya ga Maryam ɗin. Tarƙa shi. Wannan shine fa bonono ɗin. Ka san ku ya kana leƙen tsiraicin wani, kai kuma ka bankaɗa naka tsiraicin a waje. Tab! Abokan hira. Kallo fa ya koma sama. Gashi nan dai za a haɗu da Maryam da kuma Abba. Shin za ma su haɗun kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.